Cikin labaran namu za ku ji cewa gwamnatin jihar Sokoto ta karrama wasu manyan malamai da shugabanni 'yan asalin jihar. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya ce akwai wasu jami'an tsaro da suke yin izgili ga waɗanda 'yan bindiga suke kai wa hari. Mai ba da shawara kan harkokin tsaro Manjo Janar Babagana Monguno ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa za a samar da isasshen tsaro a bikin ranar rantsuwar da sabuwar gwamnati. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta jinjina wasu jami'an 'yan sanda a jihar bisa ƙin karɓar cin hancin naira 800,000. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 29 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Mayun shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tari, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya bayyana cewa a 'yan makonnin nan jami'an tsaro na yin izgili ga waɗanda 'yan bindiga suke kai wa hari. Sarkin ya bayyana hakan ne a birnin tarayya Abuja a gurin taron ƙungiyar addinai ta Najeriya NIREC karo na biyu. Alhaji Sa'ad ya ce jami'an tsaro na zuwa guraren da 'yan bindiga suke kai wa hari domin yi wa mutanen yankunan izgilanci bayan maharan sun bar yankunan. Sarkin ya ƙara da cewa a lokacin da zaɓe ya gabato har zuwa lokacin da aka kammala zaɓe, irin waɗannan matsaloli na rashin tsaro ba sa faruwa, sai dai bayan da aka kammala zaɓen inda kashe-kashen ya dawo a jihohin Kaduna, Niger, Plateau da wasu sauran jihohin. Sannan ya ce babu wani amfani jami'an tsaro su je yankunan da aka kai hari bayan 'yan bindigan sun gama cin zarafin mutanen, sun gama cin karensu babu babbaka a yankunan tare da hallaka mutane da kwashe musu dukiyoyi. Kazalika ya bayyana cewa idan aka rantsar da sabuwar gwamnati za su sanya ta ta taka rawar gani domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da al'umma ke fama da ita. Gwamnatin jihar Sokoto ta karrama wasu manyan malamai da shugabannin 'yan asalin jihar. Sanarwar hakan na zuwa ne ta hannun kwamishinan shari'a na jihar Suleiman Usman Sani a yayin da yake jawabi a gurin taron majalisar zartarwa na jihar. Gwamnatin ta sanar da sauya sunan jami'ar SSU zuwa sunan Sheikh Abdullahi Fodiyo, wanda ya kasance ƙani ga Sheikh Usman Dan Fodiyo. Sannan ita ma jami'ar ilimi ta jihar SSUE an sanya mata sunan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Shehu Shagari. Gwamnatin ta kuma sanya sunan kwalejin ilimi ta Shehu Shagari SSCOE zuwa sunan marigayi Sultan Ibrahim Dasuki. Gwamnatin ta sake karrama Ambassador Shehu Malami, Sarkin Sudan ɗin Wurno kuma tsohon babban kwamishinan Najeriya a ƙasar Afirka ta Kudu, inda aka sanya sunan sa a kwalejin noma da kiwon dabbobi CAAS da ke Wurno. Sanarwar ta ƙara da cewa an sake sauya sunan kwalejin shari'a da nazarin addinin Musulunci ta Wamakko CLEIS zuwa sunan Sheikh Halliru Binji College of Law and Islamic Studies. Yayin da ita ma kwalejin koyon aikin jinya ta Tambuwal aka sauya mata suna zuwa Balaraba Buda. Jami'an hukumar tsaron fararen hula a Najeriya NSCDC ta kama wasu mutane tara waɗanda take zargi da satar sinadaran ruwa a jihar Zamfara. Kwamandan hukumar na jihar Muhammad Bello Mu'azu shi ne ya shaida hakan ga manema labarai a ranar Alhamis a hedikwatar hukumar da ke Gusau, babban birnin jihar. Kwamandan ya ce mutane uku daga cikin tara sun baiwa jami'an hukumar naira 100,000 a matsayin toshiyar baki akan zargin da ake yi musu kan satar sinadaran ruwa a jihar. Mu'azu ya bayyana cewa sun karɓi kuɗin ne domin ya zama ƙarin shaida a gaban kotun bayan sun gabatar da su.
Muhammad ya ƙara cewa sun aike da su gaban kotun domin fuskantar shari'a, inda kuma aka ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 24 ga watan Mayu da muke ciki. Kwamandan ya ce duro 70 na sinadaran ruwa suka kama, wanda kowanne ɗaya kuɗinsa ya kai naira 85,000. Muhammad Mu'azu ya bayyana cewa kotun ta ba da umarnin ajiye motar kayayyakin a hukumar har zuwa ranar da za a dawo domin ci gaba da shari'ar. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukan na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku bayyana ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Mai baiwa shugaban ƙasa Najeriya shawara kan harkokin tsaro, Manjo Janar Babagana Monguno, ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa za a samar da wadataccen tsaro a yayin rantsar da sabuwar gwamnatin Najeriya wanda za a gudanar a ranar 29 ga watan Mayu. Janar Monguno ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a birnin tarayya Abuja a wajen wani taro da aka gudanar kan shirye-shiryen bikin ranar rantsuwa. Monguno, wanda ke jagorantar kwamitin tsaro a shirye-shiryen miƙa mulki ga sabuwar gwamnatin, ya bayyana cewa sun samar da tsauraran matakai domin tabbatar da tsaro a lokacin bikin rantsuwar. Babagana ya bayyana cewa za su samar da isasshen tsaro a Eagle Square inda za a gudanar da rantsuwar da kuma wuraren da ke kusa da gurin. Janar Monguno mai ritaya ya ce an tanadar wa da wasu ababen hawa hanyar da za su bi domin za a taƙaita zirga-zirga a gurin da za a gudanar da rantsuwar. Sannan ya yi kira ga 'yan Najeriya da su guje wa tayar da zaune tsaye a lokacin tare da bayar da tabbacin gudanar da taron cikin ƙoshin lafiya. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta jinjina wa wasu jami'an 'yan sandan jihar bisa ƙin karɓar cin hancin naira 800,000. Hakan na ƙunshe da cikin wasu sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Sunusi Abubakar ya fitar a ranar Alhamis. Sanarwar ta ce kwamishinan 'yan sandan jihar Ali Kaigama ne ya jinjina tare da yaba wa jami'an bisa namijin ƙoƙarin da suka yi. Sanarwar ta bayyana cewa a ranar 17 ga watan Mayun da muke ciki, jami'an 'yan sanda da ke gudanar da sintiri a kan hanyar Sokoto zuwa birnin Kebbi ne suka kama wata mota ɗauke da wayoyin wutar lantarki wanda ake kyautata zaton sun sato ne daga falwayoyin wutar lantarki. Kakakin ya ce mutanen da aka kama sun haɗa da Yusha'u Abubakar, Ahmad Bello da kuma Rufa'i Sani. Sanarwar ta bayyana cewa bayan kama mutanen sun yi yunƙurin baiwa jami'an cin hanci a lokacin da suke yi musu tambayoyi. Sai dai jami'an sun karɓi kuɗin a matsayin shaida, inda suka tafi da su tare da motar Zuwa sashen binciken laifuka na jihar domin gudanar da bincike a kansu. Sanarwar ta ƙara da cewa rundunar za ta ci gaba da gudanar da sintiri da kai sumame maɓoyar ɓata gari da ke jihar. Sannan rundunar ta kuma gargaɗi mutanen jihar da 'yan siyasa akan tayar da zaune tsaye a lokacin gudanar da bikin rantsuwa har ma da kuma bayan rantsar da sabuwar gwamnati. A nan ma rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta samu nasarar ceto mutane biyu daga cikin mutane bakwai da aka yi garkuwa da su a lokacin da aka kai wa tawagar ma'aikatan ofishin jakadancin Amurka a Najeriya da ke jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ikenga Totuwa shine ya bayyana hakan ta cikin wasu sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Ikenga ya ce mutanen da aka kuɓutar an kuɓutar da su ne ba tare da jikkata ba. Sanarwar ta ƙara da cewa jami'an na ci gaba da gudanar da bincike a kan lamarin domin samun cikakken bayani. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da mutanen ne a ranar Talata a lokacin da suka yi musu kwanton ɓauna, ciki har da ma'aikata uku a ciki, daga bisani kuma suka ƙone motocinsu. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV na yau Juma'a. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanto a madadin Ahmad Murtala Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.